Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 7, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya Hamisu Breaker su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Khadija alwala ta sake yi ta gabatar da sallan a nan falo. Tana zaune tana azkar wayarsa ya fara ringing. Har ya katse ba ta miƙe ba, shi ma kuma bai koyi motsi ba. Ganin an sake kira ne ta tashi a hankali ta nufi kusa da shi. Ta durƙusa tana laluben aljihunsa, ta fiddo da wayar tana kallon sikirin ɗin. Jawahir ta gani a jikin sikirin ɗin wayar, har ya katse tana kallon wayar, can ta ajiye a hankali ta ɗaura kanta bisa gwiwoyinta tana kallon shi. Bacci yake yi sosai. Ta so ta tashi ta wuce apartment ɗinta amma ta samu kanta da kasa yin hakan. A nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu za mu ci gaba. ‘Yan uwa, ina mai ba ku haƙuri sakamakon rashin sa wannan labarin na 'yan kwanaki, da fatan za ku yi mana afuwa. Khadija tana cikin wannan halin ne, bacci ya yi awon gaba da ita. A hankali ya buɗe idanuwansa yana bin falon da kallo. Lokaci ɗaya idonsa ya sauka a kanta ya miƙe zaune da sauri yana kallonta. Kallon agogo ya ga har 2 na dare ya yi. Fuskarsa ya kai daidai nata. Cikin bacci ta ji hannu a kan goshinta. Ta buɗe ido da sauri a hankali ya manna mata lips ɗin shi a kumatunta. A tsorace ta ja baya za ta miƙe ya saurin riƙe ta. Ɓata fuska ta yi haɗe da buge hannunsa ta ce, "Me haka?" Sakowa ƙasa ya ce, "Me kike yi a nan?" Sakin baki ta yi tana kallonsa can ta tura shi za ta miƙe, ya ƙi ya sake ta. Hawaye ne ya cika idonta ta yi da na sanin kula shi ma da ta yi. Ya jawo ta jikinsa yana murmushi a hankali ya ce, "Na gode da kulawar da kika bani Khadija. Ban taɓa zaton haka kike da mutunci ba." Ta ƙara haɗe rai ta ce, "Sake ni malam." Ba musu ya sake ta ta miƙe ta nufi ƙofa. Ya ce, "Ai yanzu kuma ƙarfe 2 na dare ya wuce fa." Da sauri ta kalli agogo dawowa ta yi kamar ya faɗa mata mugun abu. Ta marairaice ta ce, "La ban sani ba, ban san na lokaci ya ƙure min har haka ba." Katse ta ya ce, "Kamar ɗazu na ga kin shigo da abinci, ina abincin?" Da kamar ba za ta ce masa komai ba sai kuma ta ce yana kicin. Ya ce, "To yanzu yunwa nake ji." Kicin ta wuce ta kawo masa abincin sai a sannan ne ta tuna ita ma bata ci abincin ba ai. Tashi ya shiga toilet ɗin ɗakinsa. Sai da ya wanke bakinsa ya yi wanka sannan ya fito sanye da jallabiya. Yana goge gashin kansa da ƙaramin towel. Duk ta gaji da jiransa ya fito ya raka ta. Ya zauna ya buɗe abincin ya ɗau cokali ya fara ci. Kallonsa take yi kafin ta miƙe. Ta tafi ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa. Sai da ya kusa cinye abincin ne ya sha ruwa sannan ya kalle ta da sauri ya ce, "Amma ɗazu na ga kamar ruwan famfo kika bani ko?" Ta ce, "Eh." Zaro ido ya ce, "Subhanallah, ai ba na sha." Sai kuma ya shiru. Ita dai bata ce mai komai ba, banda hararsa da take. Jingina da kai ya yi da kujera ya lumshe ido. Miƙewa ya shiga bathroom ɗin falon ya fito da alwala.
A hankali ta ce, "Ka raka ni please, dare ya yi sosai." Kallon ta ya kafin ya ce, "Ok, duk yadda kike so haka za a yi. Tunda cinye ki zan yi a nan ai." Daga haka ya nufi ƙofa tana biye da shi a baya. Yana buɗe ƙofa ne ta matsa kusa da shi da sauri ya fita. Tana biye da shi a baya suka shiga apartment ɗinta. Ya rufe ƙofar. Ta sauke ajiyar zuciya tana bin falon da kallo ya ce, "To tafi ki kwanta." Ɗaki ta nufa ya saurin cewa, "Wait, ki tsaya. Zo ki kulle ƙofar tukunna." Dawowa ta yi tana kallon shi, ya buɗe ido ya ce mata, "Sai da safe. Na gode sosai da kulawar da kika bani." Bata ce komai ba zai fita ta ce, "An kira ka a waya." Ya juya ya kalle ta, duk sai ta ji ma gaba ɗaya ita ta zama shashasha. Ya ce, "Kin ɗaga?" Ta yi saurin cewa, "No, kawai dai na tuna hakan ne. Ya kamata ka duba. Kawai dai na ji wayar tana ringing ne." Ita kanta ta san kame-kame kawai take. Ya yi murmushi yana shafa lallausan gashin kansa. Da asuba tana kicin ta gama goge-goge za ta haɗa breakfast ta ji muryarsa ta waje ya ce, "Morning." Da sauri ta kalli direction ɗin da windon ta ga bata hango shi ba. Ta leƙa a hankali. Ta ga motsa jiki yake yi. Ta bar gun da sauri ta ci gaba da haɗa abubuwan da za ta soya ƙwan da shi. Bayan wasu 'yan mintuna ne ta ce, "Yaya kake jin jikin naka?" Bai amsa ba shi ma. Hakan ya sa ta juya ta kalli window direction ɗin. Daidai lokacin da ya iso kusa da window ɗin kenan suka haɗa ido, ya karya da kai yana kallon ta daga sama har ƙasa. Juya baya ta yi da sauri don rigar bacci ce a jikinta. Ya ce, "Gaskiya kin yi kyau sosai fa." Mamaki ne ya cika ta ta kasa juyowa. Ya ce, "Ki shirya zaman gidan ya isa haka. Ki tafi makaranta yau ko?" Daga haka ya bar wajen. Ko bai faɗa mata ba dama ta yi niyyar tafiya makaranta yau. Ƙarfe 9 ta fito cikin shirin tafiya makaranta. Fitowa ya tsaya bakin ƙofa yana kallon ta ya ce, "Makaranta za ki tafi yanzu?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh." Ya ce, "To shi kenan, ki jira ni." Daga haka ya koma ciki. Kasa wucewa ta yi tana tsaye a wajen. Har ya fito riƙe da makullin motarsa kamar yadda ya saba, ƙananan kaya ne a jikinsa. Kallo ɗaya ta yi wandonsa ta ɗauke kai, a ranta ta ce, "Aiki ja." Ya ce, "To mu tafi." Parking space ya nufa ta bi bayansa. Sai da ta jira ya warming ɗin motar sannan ta buɗe ta shiga. Haka kawai gabanta ke faɗuwa ta rasa dalili. Idonsa na kan titi yana driving ya ce, "Kina da matsala da wani ne?" Ta kalle shi da sauri, shi ma ya kalle ta. Mayar da dubansa ya yi kan titi tana girgiza kai ta ce, "Ba na jin ina da matsala da kuma ina da matsala da wani, wannan bai shafe ka ba." Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "To shi kenan." Bai sake ce mata komai ba ya isa makaranta. Ba ta yarda sun haɗa ido da ba. Ta buɗe motar kawai ta fita ta ce, "Na gode." Daga haka ta yi wucewarta. Tafe take da course mates ɗinta bayan sun fito daga lecture ɗin ƙarfe 10 da suka shiga. Cafeteria suka nufa, ita kuma ta ce musu za ta je library ne da ta zauna ta yi karatu. Bayan sun rabu ba ta je library ɗin ba, kawai tana so ta ganta ita kaɗai ne, ta nemi waje mai shiru ta samu ta zauna, ta tsira wa fulawan da ke wajen ido. Ta kusa minti 30 a wajen kamar an ce ta ɗago suka yi ido huɗu da Khalil da ke zaune ɗan nesa da ita, da wata baturiya da ke karatu ita ma. Miƙewa ya bayan sun haɗa ido yana kallon baturiyar ya ce, "Stephanie, zan ganki anjima." Miƙewa Khadija ta yi ta riga shi barin wajen. Da safe misalin ƙarfe 8 ta fito a apartment ɗinta, yau dai kam ta makara sosai. Tsaye ta gan shi a parking space waya kara a kunnen shi. Suna haɗa ido ya ɗauke kai, ita ma bata sake kallon shi ba. Har ta fita daga gidan a zuciyarta ta ce, "Can ta matse maka."
Ita kaɗai ce zaune a cafeteria bayan sun gama lectures ɗin ranar. Vanessa tuni ta bi saurayinta suka tafi tun bayan da suka gama cin abinci. Ita kanta ta rasa me yasa ta ƙi barin wajen, har lokacin gashi tana son wucewa. Chatting take da ƙawarta Salima da ke Najeriya a WhatsApp. Kanta a duƙe, kamar an ce ta ɗaga kai ne ta tsaya ganin waɗanda suka shigo cafeteria ɗin. A hankali ta saki wayar hannunta ya zame ya faɗa kan cinyarta. Da sauri ta ɗauka. Ta kau da kai, zuciyarta na mugun bugawa. Tebul da ke gefen nata ne ya zauna a kan kujerar shi da baturen da suka shigo wajen tare. Cikin sanyin muryarsa yake cewa, "Ni fa ba na son zuwa nan ɗin nan, sam nan bai yi min ba, mi abin da za mu yi kawai mu tafi." Baturen ya ce, "Eh, tabbas za su zo nan anjima." Baturiyar da ke tsaye a kansu ne ta miƙa musu takardar list ɗin abincin da ke hannunta. Muryarsa ya kuma dukan dodon kunnenta. Ji ta kawai ya ce, "Number 6 content. Kawai a kawo min table water shi ne kawai." Kamar ana tilasta su yi magana ne, a hankali Khadija ta miƙe kamar an zare mata abu a ciki. Tana ɓoye gefen fuskarta da mayafin kanta ne. Ta nufi ƙofar fita. Sumsum tana haɗa hanya. Sata kallonsa ta yi suka yi ido huɗu. Don binta da kallo ya lokaci ɗaya ya miƙe ya zaro ido yana kallonta, tana ganin haka ta kwasa a guje. Binta ya da sauri yana ta ƙwalla mata kira, "Iman, Iman, don Allah ki tsaya." Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta ga binta yake yi tsakaninsa da Allah, gashi ya kusa ya kamo ta. Ta jefar da takalman ƙafarta ne da jaka ta fashe da kuka sosai. Gudu take kamar ranta zai fita. Tana yi ne tana waiwaiwa a tsorace. Gani ta yi wasu waɗanda da alama mutanen Afirka ne sun riƙe shi suna tuhumarsa me yasa yake binta. Hakan ya ƙara mata ƙwarin gwiwar gudun. Taxi ta samu ta shiga tana waige-waige, muryarta na rawa ta ce, "Kai ni Bridge Street." Tuni mai cab ɗin ne ya ja su suka hau hanya. Lumshe ido ta yi kawai, hawaye masu zafi na sauko mata. Tana son fashewa da kuka ko za ta ji daɗi, amma ta yi controlling ɗin kanta ganin inda take. Lambar gidanta ta gaya masa bayan sun kai fakin ta buɗe motar ta fita. Tunawa ta yi babu kuɗin da za ta bashi, tana kallon shi a sanyaye ta ce, "Bari na shiga na ɗauko maka kuɗinka." A hankali take tafiya compound ɗin tana goge hawayen da ke sauko mata. Daidai fitowar Khalil ne daga part ɗinsa. Riƙe da makullin mota da wasu takardu, tsayawa yana kallonta daga sama har ƙasa. Mamaki ya ɗauke a fuskarsa. Haɗe rai ta yi sosai ta turo baki ta ɗauke kai ta kuma ƙi motsi daga inda take. Taku ɗaya biyu ya iso gabanta, ta yi saurin barin wajen. Fusgo ta ya yi ta fashe da matsanancin kukan da ke cinta tun ɗazu. Da mamaki ya ce, "Me ya faru da ke ne? Daga ina kike?" Kin cewa komai ta yi sai kukanta kawai take yi sosai. Damuwa ne sosai a fuskarsa ya ce, "Please ki gaya min mana, me ya same ki?" Ta haɗiye kukan da ƙyar tana share hawayen idonta. Cikin rawar murya ce ta ce, "Ban ba mai cab kuɗin shi ba." Kallon gate ɗin ya yi can ya sake ta ya fita. Durƙushewa gun ta yi ta dinga rera kuka, zuciyarta na mata zafi. A haka Khalil ya dawo ya same ta. Ya haɗe rai ya ce, "Malama, tambayar ki nake yi, daga ina kike?" Miƙewa ta yi tana share hawayenta, idonta har lokacin ba ta daina kukan da take ba. Ba za ta bar wajen kenan ya riƙo ta yana mata wani kallo a ɗan tsawace ya ce, "Me aka yi miki na ce, daga ina kike?" Ganin ba magana za ta yi ba ne yana riƙe da hannunta ya wuce part ɗinsa da ita. Zaune da ita ya kan kujera a falo ya duka gabanta yana kallonta, cikin sanyin murya ya ce, "Yanzu ki gaya min me ya faru." Cike da ƙarfin hali ne ta ce, "Babu komai." Ido ya zuba mata bai sake cewa komai ba, can ya miƙe ya koma bayan kujera. Ya rungume hannu ya tsaya yana kallonta. Ta gama cin kukanta ne ta jinginar da kanta a kujerar, ta fi minti 15 a haka.
Babu kalan tunanin da bata yi ba har bacci ya ɗauke ta. Shi kam yana tsaye har lokacin bayan kujera, yana kallon ta yana mamakin irin taurin kanta. Sai da ya ga bacci ya ɗauke ta sannan ya zagayo ya iso gabanta ya durƙusa kusa da ita. Shi dai ya san tausayinta kawai yake ji har ransa. Amma tabbas cewa ya san akwai wani abu mai zafi da yake damunta. Lumshe ido ya yi ya buɗe yana kallonta. Tabbas Khadija ta cika kyakkyawa, duk inda ake maganar kyakkyawa to ita ta wuce nan. Kau da tunanin ya yi a zuciyarsa ya ce, ai ba ta kai Jawahir kyau ba. A hankali ya miƙe ya dafa ta da zumma ya ce mata ta kwanta. A firgice ne ta farka ta ce, Aliyu. Ja baya yana kallonta, da ƙyar ta ƙarashe buɗe idonta da ya yi mata nauyi. Ta ɗaga kai tana kallon shi, zamowa ƙasa ta yi a hankali. Ya miƙe ya rungume hannayensa yana kallonta, a ransa yana nanata sunan da ta kira. Tashi ta yi ta rintsa ido ta juya za ta fita falon. Murya can ƙasa ya ce, Malama. Sake juyowa ta yi ya ce, daga ina kike? Ba ta iya ta kalle shi ba, cikin sanyin murya ta ce, daga makarantar. Ya ce, me ya same ki a can? Ta ce, kawai dai bana jin daɗi ne. Bai sake cewa komai ba ta nufi ƙofa ya bi ta da ido har ta fita. Magungunanta ne ta ɗauka ta sha lokaci ɗaya kuma bacci ya sake ɗauke ta. Ba ta farka ba sai da asuba, shi ma ta dalilin yunwa, ganin lokacin sallah bai ƙarasa ba ta shiga kicin don neman abin da za ta ci. Motsi ta dinga ji a waje, ta leƙa a hankali ta ga kayan motsa jikinsa ne. Yana ta motsa jikinsa yana sanye da tirikwata kaɗai. Suka yi ido huɗu ta yi saurin barin wajen. Falo ta koma ta ɗauko hijab ta sa sannan ta dawo kicin ɗin. Har ta gama abin da za ta yi ba ta sake leƙa waje ba. Ta koma falo da indomin da ta dafa. Tunda ta yi wanka bayan ta yi sallah gabanta ke ta faɗuwa. Zuwa school gashi tana da test. Hawaye ta shiga yi, duk zuciyarta ta yi rauni. Gaba ɗaya zaman ƙasar ma ya ishe ta. Ta ji gida take son komawa. Ko to karatun fa. Shekara bai kai 2 ya rage mata ba. Danna bel aka yi ne ta miƙe a ɗan tsorace, don yanzu kam gaba ɗaya a tsoracen take. Hijab ta saka ta fito a hankali ta ce, yes, wane ne? Ya ce, ya kike, ki buɗe ƙofar mana. Buɗe ƙofar ta yi ta gaishe sa. Ya ce, ba za ki makaranta ba ne yau? Kamar za ta yi kuka ta ce, ban sani ba. Kallonta kawai yake yi bai ce komai ba. Bayan 'yan sakwanni ya ce, to ki shirya ina jiran ki, kin ji? Daga haka ya juya ya rufe ƙofar har department ya ajiye ta. Kowa ya ganta a lokacin ya san a tsorace take. Ya ce, yaushe za ki gama lectures ɗin? Ta ce, ba lectures ba ne da mu yau, quiz ne kawai za mu yi. Ya ce, shi kaɗai? Kai ta gyaɗa masa ya ce, to okay, zan kira ki anjima in ji ko kun gama. Buɗe masa miƙa masa hannu ta yi ta ce, jakar ya faɗi jiya ai. Kallonta kawai ya tsaya yi, can ya ciro waya a aljihunsa ya miƙa mata ya ce, zan kira ki. Ta karɓa tana gyaɗa masa kai, daga haka ta fita daga motar. Shi ma ya fito ya ce, ina ji zan bar motar ma a nan. Binsa ta yi da ita har ya wuce kafin ita ma ta bar wajen da sauri. Ba ta yarda ta fito daga department ɗin ba tun bayan ta gama test ɗinsu. Duk gaba ɗaya a tsorace take, gani take kamar a kowane lokaci za ta iya ganin Aliyu a gabanta. Ƙarfe 11:15 wayar Khalil da ke jakarta ta fara vibrating. Fitowa ta yi, ta ga an rubuta, ta ga alamu na love guda biyu a kan wayar a gaban screen ɗin. Ta yi jim don ba ta san ko shi ba ne. Har ya kusa katsewa ne sannan ta ɗaga ta kai kunne ta yi shiru. Muryar mace ta ji ta ce, hello, hello baby.
Hakan ya sa ta katse wayar. Sake bugowa ta yi ba ta ɗaga ba har ya katse. Tana daga zaune ne wani course mate ɗinta da yake shekara 2 na digiri ɗinsa ɗan Najeriya ne, amma a Malaysia yake. Yana ta mata hira, ita dai sai dai kawai ta yi murmushi tana sauraron shi. Daidai nan wayar hannunta ya sake vibrating, ta ɗaga tana kallon lambar, sai kuma ta yi picking ta kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren ne ta ji ya ce, "Kin gama?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To shi kenan, ina jiran ki a kusa da mota." Daga haka ya katse wayar, ta miƙe tana kallon course mate ɗinta ta ce, "Wanda zai ɗauke ni yana jira na, zan tafi." Ya miƙe shi ma ya ce, "To bari in raka ki." Da kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Ok to." Tana gaba yana biye da ita ne har suka iso wajen motar. Tun daga nesa Khalil ke kallon su, sai da ya ga sun iso ne ya ɗauke kai. Usman ya ce, "Assalamu alaikum." Sake juyowa Khalil ya yi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya buɗe motar ya ba shi hannu suka gaisa. Khadija ta taɓa baki ta zaga ɗaya side ɗin motar tana kallon Usman ta ce, "Thanks. Sai gobe insha Allah." Usman ya ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu lafiya." Sallama ya da Khalil sannan ya wuce. Khalil ya tada mota suka bar wajen. Har suka hau kan titi bai ce mata komai ba, ita ma bata ce masa ba. Wayarsa da ke hannunta ya fara vibrating kuma. Kallon screen ɗin ta yi ta ga lambar ɗazu ce, ta miƙa masa. Sai da ya kalli screen ɗin shi ma kafin ya yi parking a gefen titi. Ya jira wayar ya katse sannan ya kira ya ce, "How are you?" Sata kallonsa Khadija ta yi ta ɗauke kai tana kallon waje. Bayan 'yan sakwanni ne ya ce, Bayan 'yan sakwanni ne kawai ya yi dariya ya ce, "Kamar gaske, to wallahi wayar ba ta wajena ne." Ɗan murmushi ya yana shafa lallausan gashin bakin yana shafa lallausan baƙin gashin kansa da ke sheƙi ya ce, "Na bar wayar ne a wajen friend ɗina. Ina tunanin dai ba ta san ke ba ce, da ba za ta ɗauka ba. Yanzu dai zan kira ki nan da minti 10, yanzu ina kan hanya." Daga haka ya katse wayar ya ce, "Me yasa kika ɗau kiranta?" Kamar mai lissafa magana ya yi magana, ya juyo yana kallonta. Ba ta kalle shi ba kuma ba tare da ta ba shi amsa ba. Hakan ya sa ya ci gaba da driving ɗin shi. Sai da suka kusa gida ne ya ce, "Wannan wanda kuka taho da shi waye shi?" Ta juya tana kallonsa da kyau ta ce, "Saboda me kake tambaya?" Taɓe baki ya yi bai ce komai ba. Sai da ya parking ne ta haɗe rai ta ce, "Da ka san da za ta kira ka, ai da baka bani wayar ba." Daga haka ta juya za ta buɗe ƙofar ne ta fita ya sa lock. Juyawa ta tana kallon shi ya ce, "Ki dai bi a hankali, saboda samarin makaranta da kike kulawa wasu ba na mutunci ba ne. Har kuma wai ki ƙyale shi ya wani rako ki. To ni me ya haɗina da shi ma tukunna?" Mamaki ne ya cika ta, ta saki baki tana kallonsa. A mugun fusace ta ce, "Ina ruwanka ma idan na bi samarin makaranta? Wannan ai na ga ba damuwarka ba ce, ni ka ga kawai ka buɗe min ƙofa." Tunda ta fara ne ya kwantar da kujerar motar ya lumshe ido yana sauraron ta. Jin ta yi shiru ne ya ɗago kujerar ya zauna yana kallon ta ya ce, "Kin gama?" Ta ɗago tana kallon shi ranta na mugun ɓaci. Buɗe lock ɗin motar ya ce, "To shi kenan, yanzu sai ki fita ko?" Buɗe motar ta yi kamar za ta tashi sama, ta nufi apartment ɗinta ba tare da ta kulle masa ƙofar ba. Wayan da ta yi ne da su Shirim ya sa ta mance duk damuwarta da take a tare da ita. Ganin lokacin kwanciyarsu ya yi ne ta yi sallama da su ta kwanta don ta yi shirin bacci tun bayan da ta yi sallar magariba. Lokaci ɗaya baccin ya ɗauke ta. Tunda ta tashi take ta tunanin yadda za ta tafi school. Don kusan test suke ta yi. Tunanin haka ne ya sa ta rushe da kuka ta ce, "Ni ba na son na sake haɗuwa da shi a cikin rayuwata."
Ganin lokaci na ta wucewa ne ta miƙe a sanyaye ta ɗau jakarta da mayafi ta fita falo. Kallo ɗaya ta yi wa motar Khalil da ke parking space ta haɗe rai, ta ɗauke kai ta nufi ta rufe apartment ɗinta. A hankali take tafiya har ta isa titi. Taxi ne ta tara suna isa makarantar ta biya shi kuɗinsa, ta fito tana kalle-kalle kamar wata munafuka. Tafiya take da sauri ta shiga school don a waje ta sauka da cab ɗin. Kawai mota ta ga ya tsaya a gefenta ba ta ankara ba, sai ganinta ta yi a cikin motar ta fasa ihu a tsorace, amma ina tuni aka ja motar. Khadija ta buɗe idonta a hankali tana bin falon da take cike da kallo. Ta miƙe da sauri, zuciyarta na bugawa tana kiran Allah a cikin zuciyarta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.